Ƙarya lauyana yake yi min, ni kwata-kwata ba mu samu mun yi wata yarjejeniya da shi akan cewa ba zan yi bidiyo ba. Abinda na san mun yi da lauyana wani al'amari ne, kuma wannan al'amari yanzu zan bayyana muku shi, in tarwatsa muku shi domin kowa ya sani ta yadda mutane suke zagina kuma suna la'anta ta, har ake ganin cewa yanzu haka alƙali zai ci min mutunci. Wannan bayani ne ya fito daga bakin Murja Ibrahim Kunya yayin da ake kalubalantar ta akan laifin a fitowa ta bidiyoyi irin waɗanda aka hana ta a dandalin TikTok, yayin da aka yi mata ɗaurin talala, wanda shari'a tana can ana nema a yi ta ko kuma an sa lokacin yin ta, wanda ba a yarda da ta komai ba na social media har sai lokacin shari'ar nan yayi an yanke mata hukuncin da za a yanke mata. Yayin da ake wannan surukatai da zancuttuka, yanayin yadda aka hango Murja ɗin ta fara sakin bidiyoyi, waɗansu mutanen har suke hange da ganin cewa Murjar ta yi fatali da dokar da kotu ta kafa mata. Sai muka jiyo lauyanta yana ɓaɓatu, ma'ana da yana maganganu wanda yake bayyana wa duniya gaskiya al'amari, yayin da ya tabbatarwa da duniya cewa shi ya hana Murja wannan al'amura da take aikatawa, wanda har yake ganin cewa idan dai har ta ci gaba da hakan, to lalle fa kotu za ta iya ɗaukar gagarumin mataki a kanta, duba da shi gaskiya zai tsage komai ɗacinta, duba da yanayin yadda aka san mai faɗan gaskiya ba zai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Yayin da ya gama wannan bayani ke da wuya Murja Ibrahim Kunya ta ji bayanin lauyan, sai kuma ita ma ta fito tana bayyana wa duniya irin abin da yake zuciyarta da magana ta ba tsaitsayawa. Ta tabbatarwa da duniya cewa sun yi da lauyanta ba za ta iya daina bidiyo ba, ba za ta iya rufe akawun ɗinta na TikTok ba har sai lokacin da aka gama shari'a, duba da yanayin yadda ta ɗau TikTok sana'a, yanayin yadda ta san cewa TikTok shi kaɗai ta iya kuma shi yake kawo mata kuɗi. Akan hakan aka yi yarjejeniya da lauya, lauya ya ce bai yadda ba, ba haka za a yi ba, kamar yadda alkali ya kafa mata doka dole ta bi. Har ta zo dai ta kasance lauyan ya amince da ita da ta yi wannan bidiyo. To amma kuma yanayin yadda take bidiyon fa ba bidiyo ba ne irin wanda a yake bai haura ka'ida ba. Yayin da Murja take wannan bayani, ta ci gaba da nuna wa duniya cewa ita fa gaskiya al'amari abin da aka yanke mata a kotu, hukuncin da ta gani ba za ta iya ɗaukar nauyinsa ba, yasa ta ƙi yadda da al'amuran da ake nema a ɗora mata kuma a ƙaƙafa mata dokar da ba za ta iya yakice ta ba. Lalle babu shakka tana ganin cewa idan dai har aka ce sai ta bi bidiyoyi, to gaskiya an cuce ta, haka zalika an raba ta da sana'ar ta da tafi iyawa a rayuwarta. Wannan ita ce hanyar cin abincinta, don haka ita bata sa kowa ido a harkar cin abincinsa ba, kowa ya je abin da ya ga damar zai yi, rayuwarsa ce, babu abin da ya damu wani. Wannan bayani na Murja Ibrahim Kunya ya yi matuƙar ba mutane mamaki yayin da ta bayyana wa duniya cewa an ɗau Ƙur'ani an bata, an tabbatar mata da cewa ta rantse. Idan dai har ta rantse za ta daina ɗora bidiyoyi irin wanda take ɗorawa, to haƙiƙa kotu za ta wanke ta, haka zalika za a sallame ta salin alin. Ta ce abin da ya sa ba a kai ga yanke wannan hukunci ba, ita ba za ta yarda da ta ɗau Ƙur'ani a matsayin ta na 'yan musulma ta ɗora a kanta ba wajen ganin cewa ta rantse da shi a kotu. Shi yasa wannan shari'a har yanzu bata kawo ƙarshe ba, har ake cece kuce da waɗansu surakatai. Kuma ta ce masu zagin ta ci gaba da zagin ta, masu la'antar ta ci gaba da la'antar ta, ta riga ta ɗaukaka dai ta barwa mara ɗakunya, ma'ana dai ta saman saman da ba a tunani. Wannan su ne kalaman Murja na ƙalubalantar a ita kanta kotun. To masu mu na yau da kullun, shi me za ku iya ƙara mana bayani akan wannan lamari na Murja Ibrahim Kunya yayin da ya faskara?